منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1446. Muna cikin suratu Muhammad ko suratu Qital. Mun tsaya kan aya ta 19 cikin wannan sura. Yau da yarda Allah za mu tashi akan aya ta 20. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت، فأولى لهم طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa ya qulu allazina amanu, zaka ji muminai suna cewa laula nuzila sura, ina ma a saukar da sura, a saukar da sura da za ta zo ta ba da umarni a yi jihadi, saboda shauƙin jihadi. Kowa jini na tafasa, kowa irin abubuwan da aka cin fiska da aka yi da sauransu, wanda suna neman dai a yi jihadi. Mun fahimci wannan? To shi yasa suke ta ambato ina ma, suna jira kawai Allah ya sauko da wahayi, wahayi da yake ba da umarni a yi jihadi. A lokacin kuma ba umurce su da yin jihadi ba. A lokacin da ba umurce su da yin jihadi ba, kowa yana marmari a yi kawai a ci ƙaniyan kafurai, haka ake gani. Shikenan sai Allah ya ce fa iza unzilat suratu, a yayin da aka saukar da sura ɗin muhkamatun, wanda take da bayyana hukunci, bayani ƙarara, ba wai ma bayani a ɓoye mutashabiha ba, a wanda yake muhkama, wanda yake da hukunci a fayyace, wa zukira fiha alqitalu, kuma sai aka ambata cewa a je yaƙi. Ba su suke nema ba a lokacin, suna kira a kawo a ba da umarnin zuwa yaƙi, to Allah ya sauko da umarni a je yaƙi ne. To a lokacin da hakan ya faru, Allah ya ce ra'aita allazina fi qulubihim marad. Anan ne za a raba a wannan aya da menene da tsakuwa. Wayanne ne suke faɗa har daga cikin har ransu, wayanne ne kuma suke faɗa don daɗin baki? Anan ne za a fayyace. Da aka saukar da sura aka ce to aje yaƙi, Allah ya ce za ka ga wa'anda a cikin zukatansu akwai cuta, su ne munafukai. Yanzuruna ilaika, suna zura maka kallo, nazaran magshi alai, ganin wanda irin kallon wanda yake sumemme, minal mauti, saboda tsoron mutuwa. Da aka je aje yaƙi, kaga yaƙi ka ɗayan biyu ne, ko ka je ka dawo ko kuma ka je baka dawo ba. Mun fahimta? Eh, shine yaƙi. Kowa zai je yaƙi, dama ɗayan biyu ne, ko ka mutu a yaƙi ko ka dawo. To kuma ga su kuma da shegen tsoron mutuwa, su munafukai sun fi kowa tsoron mutuwa. Mun fahimta? To sai kaga kowa yana zura ido. Idan ya kafa ido baya iya rufe ido, sai ka ce mutumin da ya some idonsa ya sandare, haka za ka rinka ganin su.
Jikinsu kuma ya zama mai yana rawa, suna neman yadda za su kauce ma zuwa jihadi. Lokamin nan kuma su suke ma sun fi kowa cika baki, a kawo jihadi, a kawo jihadi. To jihadi ya zo, kenan kuma sai tsoro. Mun fahimta? To wannan shine siffar munafukai. Za su yi da'awan abu, a lokacin da abun ya kankama, to sai kaga kuma sun fi kowa gudun abi. Eh, sun fi kowa gudun abi. Duk wani abu na ibada za su ga su suka fi kowa kawo shawara. Lokacin da aka tabbatar za a yi abu, shikenan. In an zo ya kamata a gina masallaci a unguwar nan, ya kamata ka sun fi kowa. Eh, masallaci babu, ya za a yi anguwar musulmai ba masallaci? Sai aka kira to a zauna a kawo taimako a gina masallaci, sai ka neme shi ka rasa. Ya yi gaba. Lokacin da aka ce to idan shugaba ya ce za a ɗaura wa kowa haraji sai ya kawo, sai kaga kuma kowa ya fi kowa mita. Shi da yake da'awa a kawo ne. To siffar munafiki kenan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce fa'aula lahu, ai halaka ya tabbata a gare su, wailun lahu, ma'ana bone na narko ya tabbata a kansu munafikai ne. Allah ya ce da'atun, biyayya, wa qaulun ma'rufun, da zance wanda yake na alkhairi shine yafi alkhairi. Menene qaulun ma'rufun din? Shine faɗin su cewa a sauko musu da sura ayi jihadi. To ina kuma da aka sauko da suran sun yi kuma da'a? To da sun yi da'a da ya zame musu alkhairi. Amma fa iza azama al'amru, lokacin da al'amari ya kankama, maganar jihadi ya tabbata, yanzu za a fita jihadi, to sai kuma sai Allah ya ce falau sadaqullah, ina ma da sun gaskata Allah akan maganar su na baya cewa a zo musu da ayoyi na jihadi za su je jihadi. Da sun yi hakan kam lakana khairan lahum, da hakan ya kasance shine alkhairi a gare su. Sai Allah ya ce fa hal asaitu, shin ma tana ma yiwuwa, da mai yiwuwa ne in tawallaitum, su din idan kuka juya kun ku bi annabi, ku bi umurnin annabi a je jihadin, an tufsidu, ku koma kan jahilci, ku koma kuna barna fil ardi, a ban ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, ku koma kuna yanke zumunci. Mun fahimta? Wasu ka ce fa hal asaitum in tawallaitum, tana yiwuwa idan kuka samu jagoranci, kun jibinci wani al'amari, sai ku koma kuma kuna amfani da wannan matsayi din wajen barna a ban ƙasa, ko kuma ku yanke zumunci ma gaba ɗaya. To kowanne dai idan fassaran ya tabbata, to za ka samu yana ba da ma'ana. Idan har ya zama na guguwan ƙarfin mulki ne yasa kai ka rabu da ƴan uwanka, to ayar tana magana da kai. In guguwan mulki ne yasa ka koma kana barna, sai barna kake, ba ruwanka da gyara, ayar tana magana da kai. In kuma a'a, kai ka juya ma addinin musulunci baya ne ya baka daman ka koma kana yin abubuwa irin na jahiliya, barna kake a ban ƙasa, duk wani abu da ba abu mai kyau ba shi ka sa a gaba, sannan kuma ka koma ba ruwanka da ƴan uwanka, ba ruwanka da danginka, kai ka yanke jiki daga gare su, to duka ayar dai tana magana da kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ula'ika, masu yin wannan, allazina al'anahumullah, su ne wanda Allah ya la'ance su, wa sammahum, Allah ya kurmantar da su, wa a'ma absarahum, Allah ya makantar da ganin su. Abu guda uku kenan. Ga la'anta, tsinuwan Allah ya tabbata akan mutumin da yake yanke zumunci. Don yanke zumunci, idan mutum ya yana yanke zumunci, manzo sallallahu alaihi wasallam ce ba a karɓan ayyukansa, ba a karɓan ayyukansa. Saboda idan a ranar Alhamis ko ranar da ana tattara ayyukan bayi ana kaiwa, za a tafi da na kowa, ƙarshen sai wanda yake yanke zumunci shi ba za a karɓi nashi ba. To saboda haka a sai kenan kaga in har ya zama da za ka yi ibada, ibadan ba zai karɓu ba, to kaga ka ƙara nisanta ga rahaman Allah kenan. Shine ma'anar la'anta kuma. Mun fahimta? Sannan bayan la'anta kuma Allah ya toshe ji, ba za ka ji alkhairi ba, ba wani magana bayani da za a yi ya samu shiga a wajenka na ai bayani na alkhairi. Haka kuma ya kurma, ya makantar da ido, ba ka ganin wani abu na alkhairi, a yi ta ƙoƙarin nuna maka ba za ka gane ba. To kaga wannan mutum ya waye gari cikin asara kenan. Saboda haka abin da zai gyara abin shine mutum ya koma yana gyara a ban ƙasa kuma ya sada zumunci.
نطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce, afala yatadabbaruna alquran, Shin ba za su tsaya su yi tadabburin Alƙur'ani ba, su yi lura, su fahimci Alƙur'ani, su yi nazari cikin zurfin nazari cikin ayoyin Alƙur'ani? Am ala qulubin afqaluha? Sai Allah ya ce bal, bari, ala qulubin afqaluha, akwai matoshiya kan zukatansu, shi yasa za su karanta Alƙur'ani ba sa fahimta, ba su karanta Alƙur'ani ba sa tadabburi. Amma duk mutumin da Allah ya haskaka zuciyarsa, in yana karanta Alƙur'ani zai yi tadabburi. Mun fahimta? Kuma wannan shine tsarin magabata wajen karantar Alƙur'ani. Idan ma suna karatu, in je sun ɗauki ayoyi ko kamar aya 10, sai sun haddace aya, sun fahimci ma'anar, sun yi tadabburin ma'anar, sun yi aiki da ma'anar kafin su je su ƙara. A lokacin da suke karatun Alƙur'ani suna tafiya da tafsirin Ƙur'ani da aiki da Alƙur'ani gaba ɗaya. Sai ya zama na babu wani abu na Alƙur'ani da zai ɓace musu. Mun fahimta? Saɓanin mu a yanzu da muke karanta Alƙur'ani, ba ma ma fahimtar me Ƙur'anin yake faɗa. Ballantana mu yi la'akari ko mu yi nazari cikin zurfin abin da saƙon da Ƙur'ani yake ɗauke da shi, har ma ya sa mu yi aiki da wannan ayoyi. Allahumma sai lokacin da iri kamar wannan lokaci da za a samu wanda zai karanta ya fassara, lokacin da ya fassara ya yi bayani, sai ka je ya shiga jikinka, da zaran an watse kuma ya tashi ya gaba. Mun fahimta? To saboda haka Qur'ani duk lokacin da za ka karanta shi, an fi son kana karantawa kana tadabburinsa. Wannan kuma dalilin da ya sa ma aka saukar da Alƙur'ani kenan, don a yi tadabburinsa. Amma idan Allah ya riga ya toshe zuciya, to ko yaya, ko da mutum yana sane da ma'anar, ba zai yi tadabburin Alƙur'ani ba. Za ka ga yana karantawa, ƙila ma ƙarshen ya koma yana faɗa da ayoyi, ya juya ma'anar ayoyi, ya canza su, ya fassara su yadda zai daɗanta, zai tafi da sun zuciyarsa. Allah ya ce innal ladzina irtaddu ala adbarihim, lallai waɗanda suka yi ridda suka koma bayan, suka bar addini suka koma bayan su, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana a gare su. Allah ya ce ash-shaytanu sawwala lahum, shaytani ne ya adanta musu yin hakan, wa amla lahum, kuma shaytani ne ya sa musu buri. Sun bi burin da shaytan ya nuna musu, burace burace da shaytan ya nuna musu na tsawon rayuwa da ƙaruwan yaɗuwan arziki, da wannan shi ya sa za ka ga samun mutum yana barin addini. Amma mutum a haife shi cikin musulunci, ya tashi cikin musulmai, ya rayu cikin musulmai, a zo a sa masa kwaɗayi na samun wani abu ko muƙami ko wani dukiya, shikenan ya bar musulunci ya koma, kasan shaidan ya adanta masa rayuwa ne, shaidan ya sa masa buri ne. To kaga wannan buri da kuma wannan rayuwa da adon da shaidan ya adanta masa ya zame masa halaka ne. Don a ƙaddara ma bayan ya koma ya samu ya tara dukiyan, ya samu tsawon rayuwa, ƙarshen zai ƙare ko ba zai ƙare ba? Zai ƙare. Zai mutu ko ba zai mutu ba? Zai mutu. Idan ya ƙare ko ya mutu, da maganan ya ƙare. Kaga zai sake buɗe sabon shafi na shan azaba kuma a gaban Allah subhanahu wataala. Kuma waye ne ce maka idan kana cikin addinin ba za ka yi arziki ba? Waye ne ce maka cikin addinin ba a tsawon rai? Tsawon rai da arziki gaba ɗaya ba a hannun Allah yake ba? Yana ba ma wanda ya ga dama, musulmi yana ba shi, yana ba ma wanda ba musulmi ba. Saboda haka barin addinin ka ba shi zai sama maka wayannan ba, ko da ko shi dan ya adanta maka, ya ruɗe ka ne bawan Allah, kar ka yadda da wannan. Na'am.
ذلك.
Allah yake zalika, wannan ya kasance bi annahum, saboda su ɗin, qalu, sun ce, lillazina karihu, suka ce ma wa'anda suka ƙi ma nazzalallahu, suka ƙi abin da Allah ya saukar, su ne Yahudawa. Suka ce ma Yahuda, su munafukai ɗin, suka ce ma Yahudawa wa'anda ba sa son abin da Allah ya saukar wa manzon Allah, sai suke gaya wa Yahudawan, sanudi'ukum fi ba'dil amr, za mu yi muku biyayya cikin wani sashi na umurni, cikin wasu al'amuranku in kun kawo za mu. Menene umurnin da Yahudawan suka ba ma suka yi wa su munafukai? Shine su zauna kar su je yaƙi. A lokacin da manzo Allah zai fita yaƙi, kar su yadda su bi shi. Manzo Allah dai yana so ya je ya ƙarasar da su ne kawai, ba gaskiya ba, don manzo Allah ma ba zai yi nasara ba. Saboda haka sai suke zuga munafukai su zauna. Shi yasa munafukai da suke cewa to lallai abun da kuke gaya mana nan za mu yi muku biyayya a kai, ma'ana za mu yi maganan ku, ba za mu je ba, za mu san me za mu gaya musu.
Wallahu ya'lamu israrahum. Wannan ko bayani da suka yi a asirce suka yi, a ɓoye, a ɓoye Yahudun suka gaya musu, a ɓoye suka gaya Yahudawan, kar ku damu, ai mu yaudaran su muke, kaman za mu je, sai lokacin da aka kama hanyar tafiya sai mu yi withdrawing, ba za mu je ba, za mu kauce, muna da uzurin da za mu gabatar, ba za mu je ba. A sai lokacin da suke tattaunawa kuma Allah ya sani ko bai sani ba? Ya sani. Shi yasa sai Allah ya ce wallahu ya'lamu israrahum. Allah kuma ya san sirrin da suke yi. Ba in akwai inda zaka shiga ka ɓoye ka yi magana Allah bai sani ba? Shi da ya halicce ka ya san ma za ka yi tun kamin ka yi din ma ya sani. Ya san za ka yi, ya san lokacin da za ka yi, ya san dawa dawa za ka yi. To saboda haka kaga ba za ka ɓoye masa ba. Kuma shi waye ne ya shar'anta jihadi din? Shi Allah. So sun ɗauka cewa abin da suke suna wa manzon Allah ne. Shi kuma manzon Allah baya kiransu zuwa ga kansa, yana kiransu ne zuwa ga Allah. In za a yi jihadi, za a yi jihadi ne fi sabilillah, ba fi sabili rasulillahi ba. Mun fahimta? Ba a zuwa jihadi fi sabili rasulillah, ballantana ka ce in an yi an ɗaukaka manzon Allah. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ba wai litakuna kalimatu nabiyillah hiya al-ulya ba. Ba don maganan annabi ne ya ɗaukaka ba, a maganan Allah ne ya ɗaukaka, shine abin da'awan annabi gaba ɗaya. To saboda haka wanda ake kiran ka zo ka yi domin sa, kake kuka je kuka yi meeting, ku yi frustrating aiki, ku yi frustrating kaza ɗin, ku ga yadda za ku yi ku yaudari mutane. To Allah ya ce ya san kuna yi. Allah ya san kuna yi. Wannan kalma a duk wani mumini wanda ya imani da Allah ya kamata ya rubuta shi manya-manyan rubutu a cikin zuciyarsa. Duk lokacin da in kun yi kun sirranta al'amari, al'amarin ya shafi Allah, ku sani wallahu ya alamu israrakum. Mun fahimta? Ko menene, ka bar maganin wannan munafukai ne da yahudu waye, a'a, yanzu haka in dai al'amari ne na addinin Allah, al'amari ne na Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kai kake da wani saɓanin abun nan negative matsayi akan abin, kake ƙoƙarin abin ko ya rushe ko kar ya tabbata, sannan kuka ɓoye kuka yi munajati kuka tattauna, to abin da ya kamata ya zo maka kamin a fara tattaunawa ka sani wallahu ya'lamu israra. Shi yasa irin wayan abubuwan za ku ce bari mu ɓoye mu je inda ba wanda zai ji mu. To akwai wanda yake jin ku. Mu je inda ba wanda zai gan mu, akwai wanda yake ganin ku. Don baka isa ka rufe kofan da Allah ba zai ganka ba, baka isa ka rufe ko tagan da Allah ba zai ji ka ba. To shi kuma wanda ake ce ka ji tsoro kenan, ba wai ka ji tsoron mutane ba. Na'am.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟ ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa kaifa, ya al'amarin su zai kasance, ya halin su zai kasance, idza tawaffatuhumul mala'ika, lokacin da mala'iku suka zo ɗaukar ransu, su munafukai din kenan. In Allah ya turo mala'iku su ɗauke ransu bayan dukkan aika-aika da suka yi, mala'ikun idan sun zo abin da za su yadribuna wujuhahum, za su rinka dukan fiskokinsu, wa adbarahum, za su rinka dukan bayansu. Mun fahimta? Haka za su rinka yi. In sun zo ba za su yi musu da sauƙi ba, yadda duka za a cire ransu. Babu wani maganar sauƙi a ciki. A yayin da shi na mumini ana cewa nashidatu nashda, ya ayyuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Haka za a rinka ce, rarrashin rai din ake yi, ki fito za ki je wajen mahaliccinki, kuma za ki je a matsayin abin yarda. Mun fahimta? Ki zaro cikin nishaɗi ki fito, haka za a rinƙa waran mumini. Amma su kuma Allah ya ce duka, duka inda aka hana a daka nan za a daka, saboda a wancan lokacin an ba su damar su daka. Kaga mu an hana dukan fiska, ko fiskan dabba ne an hana kamara, an hana. Shari'a ta haramta maka marin fiska, ko na dabba, ku ballantana na mutum.
To amma su an ba su wannan, za a rinka dukan fiskokinsu, a rinka dukan bayansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa zalika, wannan dalilin yin haka, bi annahum, saboda su din, ittaba'u ma askhata Allah, sun bi abun da zai jawo fushin Allah. Sun biya wa kafirai, sun zaɓi munafurci, suna wa ainihin manzon Allah da musulmai zagon ƙasa. Wa karihu ridwanahu, sai suka ƙi su bi abin da zai sama musu yardan Allah. Fa ahbada amalahum, haka sai kuma aka rusa ayyukansu gaba ɗaya. Na'am.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Na'am. Allah madaukakin sarki ce am hasibal ladina fi qulubihim marad, ko dai su munafukai waɗanda akwai cuta cikin zukatansu suna tsammani Allah yukhrijallahu abghana, Allah ba zai fitar da haushi da kyata da mugunta da ke cikin zukatansu ba. Irin mugunta da suke da shi suke ɓoyewa a cikin zukatansu, munanan halayya da suke da shi a cikin zukatansu nan, sun ɗauka Allah ba zai bayyana ba ne? Allah zai bayyana. Mun fahimta? Kuma Allah ya bayyana wa manzon Allah, manzon Allah ya sani. Manzon Allah ya gaggaya masa, ya gaggaya mana mu wasu siffofi in mutum yana da shi yana da alama na nifaka. Daga ciki yake ce ƙarya, daga ciki saba alkawari, daga ciki cin amana. Ce duka wannan nifaka ne. Me yasa ya zama nifaka? Saboda sai ka samo, ka sa mutumin da kake wa bayani ya yarda da kai, sai ka bayyana masa saɓani haka. A lokacin da kake wa mutum ƙarya, shi ya ɗauka gaskiya ne. Kaga sai kenan abin da kake gaya masa daban, abin da ke cikin ranka kuma daban. Kai kana gaya masa ƙarya, shi yana ɗaukan cewa gaskiya kake gaya masa. Kaga inda nifaƙan ya bayyana kenan. Haka lokacin da kake yi wa mutum alƙawari kuma don ka saba, a lokacin da kake masa alƙawari shi ya yarda za ka cika, alhali kai kuma ashe ba haka, saɓani haka kake so ka yi ka saba. Haka lokacin da ya yarda kai ɗauki kayansa ya baka, ko ya ɗauki zancensa ya baka, ko asirinsa ya baka matsayin amana, shi yana ganin ya yarda kai amintacce ne, a sai kai ɗin saɓanin haka ne. Wannan shine nifaqa ne. Manzo Allah ya ce duk wayanda wayannan abubuwan suke tattare da shi ya zama munafiki ne tacecce. Kuma don yana sallah yana azumi duk ba zai hana ya zama munafiki ba. Mun fahimci wannan? To saboda haka kaga manzo Allah ya gaya masa menene nifaqa, manzo Allah kuma ya gaya mana menene wannan nifaqa ne. Allah ya ce yana iya bayyanawa ya nuna mana. Allah ya ce walau na sha'u, ya ce in kuma mun ga dama, la'arainakahum, za mu nuna maka su, za mu irga maka su, wai ne munafiki, wai ne munafiki, za a sanarwa manzo Allah. Haka Allah ya ce in mun ga dama za mu irga maka duka. Kuma Allah ya gaya masa, shi ma ya gaya sahabinsa Huzaifa al-Yaman, ya gaya Huzaifa ya ce wai ne munafiki, wai ne munafiki, wai ne munafiki, wai ne munafiki. Huzaifa sai ya ɗauke shi a matsayin sirri, bai gaya wa kowa ba. Har ma wasu sahabbai sai su zaga su ce mu ba mu ce ka gaya mana ba, amma muna ciki? Eh, in dai ba ma ciki shikenan. Eh, ba ma son mu san wa yake ciki, mu dai mu tsira. Ya ce to kai baka ciki, amma daga kai kuma kar kowa ya sake tambaya. Ha, to idan wanda yake ciki ya tambaya me zai ce? Eh, kaga ya ce kana ciki ya bayyana, in yayi shiru ya bayyana, in ka ce baka ciki kayi ƙarya. Kaga sai ya ce to daga kai kar kowa ya sake bin tambayar. Wannan ya nuna Allah ya sanar da shi munafiki kenan. Shi ma annabi ya sanar da kuma sahabinsa, sahabin kuma ya koyi wannan ilimin bai gaya ba. Kuma akwai maslaha wajen rashin bayyanawa. Saboda me? Saboda kar kuma ya zama akwai saɓani tsakanin musulmai.
Idan har nassin daga bakin Annabi aka ce wai ne munafiki, zai rayu ne? Zai ji daɗin rayuwa cikin mutane? Shi yasa ko da sahabban ma sun yi yunkurin su ce wai ne munafiki ne, Annabi kaɗewa yake. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya gayyace shi a wani anguwa ya je ya yi masa sallah a wani ɓangare daga cikin gidansa, saboda ya mai da wajen masallacinsa na gida. Manzo Allah ya je ya ce masa ina za a yi masa sallah, sai ba ya bayyana. Manzo Allah ya sallah ya gama, sai ya riƙe manzo Allah da abinci. Mutanen anguwa na wannan yankin suka ji, kowa ya tattari jiki ya zo gidan. Manzo Allah ya kawo ziyara a gidan wani kan kaga duk mai hankali ba ne ba zai zauna ga manzo Allah ba. Aka zo. To daga nan sai aka waiwaya, sai aka ga akwai wani wanda bai zo ba. Sai aka ce wannan me ya aka yi kowa ya zo wai ne bai zo ba? To za a fara tsegumi kenan ko? Ya aka yi kowa ya zo wai ne bai zo ba? Sai wani ya ce a wannan rabu da shi, munafiki ne ai, baya son Allah, baya son manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce a'a, ku dakata. Ba dai yana faɗin la ilaha illallah, yana neman yarda Allah da faɗin la ilaha illallah ba? Suka ce yana dai faɗa, amma dai matsalansa duk inda bayi da abokanai sai munafukai. Sai manzo Allah ya ce to ku sani, Allah ya haramta ma wuta duk mutumin da ya mutu yana faɗin la ilaha illallah. To kaga manzo Allah ya kaɗe maganan kenan. In dai kuna magana ku ɓata sunansa don kar ya samu aljanna, to manzo Allah ya nuna aljanna a buɗe yake ga mutumin da ya mutu yana faɗin la ilaha illallah. Mun fahimci wannan? To manzo Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi. Allah ya ce fala araftahum fi bisimahum, kuma za ka gane su ma da alamunsu. Akwai alamomi ɗin, daga cikin alamomi mun faɗi guda uku ko? Da saboda haka yana daga cikin wannan alamomi ɗin. Wala ta'rifannahum fi lanil qawl, kuma za ka gane su wajen barin zance kenan. Wajen subdaka, wajen maganganun, salon zancen su za ka gane. Ga su da daɗin mai magana, ga su da daɗin bayani. In ana magana ba wanda ya fi su magana mai daɗi, ba wanda ya kai shi shawara, amma action kuma ba sa wajen magana saɓanin abin da ke cikin zuciyarsu. Mun fahimta, munafiki kenan. Shi yasa ko a husuma manzo Allah ya ce na huɗu daga cikin su iza khasama fajara. In saɓani ya shiga tsakaninka da shi munafiki, kuka je kotu, to zai kada kai kawai fa. A yayin da kai kana ƙoƙarin faɗan gaskiyan abun da ya faru, to zai tara ƙarya kamar 100 ya zuba kawai. Shi ba damuwarsa ba ne. Ya tsara magana, ya tsara magana har ya gamsar da alƙali ya hukunta a kanka, ya yi hukunci a kanka. Mun fahimta? To wannan a zance ana iya gane munafiki. Manzo Allah sallallahu alaihi yana gane su ta maganan su. Wallahu ya'lamu a'malahum, Allah ya ce shi ya san ayyukansu. Shi yasa Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. In su za su ce mun shaida, mun tabbatar kai manzon Allah ne. Ai haka za su ce. Sai Allah ya ce eh, Allah ya san kai manzon Allah ne, amma su ƙarya suke. Fa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Duk ɗabi'un su kenan. In sun shiga cikin musulmai to tsaga tutar musulunci gaba gaba, sahun gaba. In sun koma cikin kafurai kuma shikenan sai ka samu su ce a mu tare da muke yi wancan duka ba saja muke yi kawai. In ba haka muka yi ba, ya za a yi mu samu muku bayani? To munafuki kenan. Shi addininsa ba damuwansa ba. Addininsa ba damuwansa ba. Sai ya ɗebi bayanai na ƴan uwansa musulmi ya kai wa wayanda suke maƙiyan musulunci, kuma su yi su nuna musu yadda in kuna son ku yi nasara a kan abun nan, ga abin da za ku yi, ga abin da za ka yi, ga abin da za ku yi. To kuma har yanzu ana yi. Ka shiga fagen siyasa akwai, ka shiga fagen kasuwanci akwai, ka shiga wasu harkoki da dama za ka samu akwai. Ba za ka gane ba sai in har abu ya haɗa ka da irin wannan za ka iya gane abin da Ƙur'ani yake gaya mana. Allah ya ce wala nabluwannakum ko?
الله يعلم أعمالكم.
Lallai za mu jarrabe su. Wala nabluwannakum, za mu jarrabe ku, hatta na'lamal mujahidina minkum, Har mu san masu ƙoƙari cikin, ma'ana mu bayyana masu ƙoƙari cikin ku, wasabirin, da kuma masu haƙuri, wa nablu akhbarakum, kuma za mu jarrabi ayyukan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai jarrabi musulmai ya gani da gaskiya ne kira a yi jihadi nan, da gaskiya ne. Allah zai shar'anta jihadi sai ya gani, zai ga wasu waye za su yi ƙoƙari kuma za su iya yin haƙuri a lokacin da za a je jihadi, su waye kuma za su juya baya su gudu. Duka mun fahimta. Shi yasa a rayuwa ba za ka tsira daga jarrabawa ba. Duk wani abu da kake so kai, sai Allah ya jarrabe ka ya gani da gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Kwanakin baya na ba da misali. Ka ɗauki lokaci ka ce kai yanzu za ka tsare sallah kuma cikin jam'i, Fatiha raka'an farko ba zai tsere maka ba, ko kuma iqama ba zai taɓa tsere maka ba tsawon kwanaki ka gani. Ba lokacin Allah zai jarrabe ka da wasu abubuwa. A lokacin da an kira sallah, lada zai yi, wani kuma zai fito zai baka kuɗi, ce ka jira ni saboda yanzu yanzu zai tafi, ko kuma jirgi na yana jira na zai tafi. In ka bari ya tafi, in ka je karɓa kuma iqama zai wuce ka. Kuma ka yi alkawari ka ce bari insha Allah iqama ba zai wuce ka ba, wanne za ka yi? Allah zai yi haka ne don ya ga da gaskiya ne ko ba gaskiya ne. Mun fahimci wannan? To haka sai ka ɗauki alkawari ka ce ba za ka yi ƙarya ba, sai ka faɗa wani lungu a hannun wani ko ɗan jami'in tsaro ko waye, a gaban alƙali ko gaban abun nan, gashi nan dai kana ganin ba abin da zai fidda kai sai ka faɗi wani magana wanda yake saɓanin gaskiya kake gani. To Allah ya yi hakan ne ya gani. Saboda haka ba abin da za ka riƙe wallahi Allah bai jarrabe ka. Duk abin da ka riƙe, sai dai baka riƙe shi da gaskiya ba, amma in dai ka jingina abin wajen ga Allah kana neman lada, to wallahi sai ka fuskanci jarrabawa. To wannan jarrabawan kar ya kashe maka jiki. Dama Allah ya yi ne don ya gwada gaskiyarka. In ya zo ya wuce shi kenan. Ka'ab bin Malik a hadisinsa mai tsawo a cikin Riyadus Salihin ya zo cikin Riyadus Salihin. Ka'ab bin Malik yana ba da labarin kansa, yake cewa fa lokacin ya zuwa yaƙin Tabuka da lokacin yayi, yana da hali don yana da dabbobin hawa guda biyu, yana da lafiya, yana da abun. Kowa ya shirya tafiya yaƙin, amma shi bai shirya ba. Yayi yayi jikinsa bai ba shi daman ya shirya ba. Har manzon Allah ya fita tafi yaƙin, shi bai je ba. Manzon Allah ya je yaƙin ya dawo, sai yake ta shiryawa yana neman shawarar abokaninsa. Munafukai suna zuwa suna gabatar da uzuri na ƙarya. Inna buyutana auratu, waye waye. Kowa wanne ya ce ai saboda ban da lafiya ne, wannan ya ce su gulla ka. Kowa in ya zo sai annabi ya ce to ayya, to shikenan, Allah ya gafarta maka. Annabi ya yi masa addu'a, ya yi masa mubaya, shikenan. Ka'ab bin Malik ya ce to shi ma bari ya dubi irin ƙaryan da zai yi wa manzon Allah. Ya zauna ya yi nazari, ya ce to idan na je na yi wa manzon Allah ƙarya a yau, gobe aya ta zo ta fallasa ni fa, manzon Allah zai ji haushi na har abada. Amma idan na gaya masa gaskiya a yau, zai ji haushi na kan kwashe. Amma in aya ta zo ta wanke ni, kaga shikenan na wani. Saboda haka gara in gaya masa gaskiya. Shine sai zo ya gaya wa manzon Allah gaskiya, ya ce shi fa da lafiyansa da komai haka kawai bai zo yaƙin ba. Annabi ya ce kai ka faɗi gaskiya, saboda haka ba zan ce komai akan ka ba sai abin da Allah ya faɗa, tashi ka tafi. Amma daga yanzu kar kowa ya sake masa magana, duk Madina kar kowa ya sake masa magana. Da ba mai masa magana sai matarsa. Duk tsawon Madina gaba ɗaya ba mai masa magana. Sallama in yayi ba wanda ya isa ya amsa, don annabi ya ce kar a yi. Idan ka amsa ka saba ma manzon Allah. Wannan bai zama jarrabawa ba? Gaskiya ya faɗa fa. Ya ce wa mutane sun zo sun zuga shi ma, har ma ya ji kaman bari ya koma ma wajen manzon Allah ya ce ya yi withdrawing wannan abin da ya gaya masa, sannan ya sake kawo wata ƙarya ya faɗa. Sai ya tambaya, banda shi akwai wanda ya fuskanci irin wannan? Sai aka ce akwai wasu mutane guda biyu. Aka lissafa masa mutane guda biyu. Da aka kira masa sunayen sai ga mutanen kirki ne, sun halarci Badar. Duk wanda ya halarci Badar kuma ɗan aljanna ne, annabi ne ya faɗa. Ce to a so to yanzu kan ya samu sauƙi, don ba yadda za a yi wa'ancan A ce ƙarshen su ya ɓaci, saboda haka gara ya haƙura. Haka suka zauna kwana 40 ba mai masa magana sai matarsa. Ce akwai ɗan babbansa, mutuminsa ne, ce ba wanda yake so a duniya irinsa banda masu salsal. Ya je gonansa ya same shi, yana masa sallama ya ƙi amsa, ya yi masa sallama ya ƙi amsa. Ya ce ko ka san ina ƙaunar Allah da manzonsa, ina haɗa ka da Allah, ko ka san ina son Allah da manzonsa? Ya yi shiru, ya maimaita har sau ya ce wallahu alam. Kawai abin da ya ce wallahu alam, Allah shine ya sani. Ya ce ya sake juya haka yana kuka yana zub da hawaye. Manzo Allah yana zaune, zai zo kusa da manzo Allah yana sallah. In yana sallah manzo Allah yana hararan, sai ya juya ta manzo Allah ya cire ido. In ya gama yayi manzo Allah sallama, assalamu alaikum ya rasulullah. Ko ƙara manzo Allah ba zai ce masa ba. Akwai jarrabawa da ya fi wannan? Ya faɗi gaskiya ne. Ya ce duk da haka kuma sai Allah ya sake jarrabansa da wata jarrabawa. Wani arne daga wani gari sai ya turo masa takarda. Ya ce mun ji labarin irin yadda aka yi watsi da kai. Saboda haka muna kiran ka dawo, mu za mu rungume ka, za mu girmama ka, za mu ɗaukaka ka. Rabu da su. In ka ganda wani ne me zai yi? Ce haka tun da ku dubu sun ƙi ni, akwai wasu sun so ni ai. Sai ce to wannan ma wata jarrabawa ne. Sai ya ɗauki takardar ya je ya ƙona. Ya ce haka suka zauna. Aka yi kwana 40, aka sake kawo sabon doka, aka ce to matan ma ta daina. Suka zauna matansu, ƙarshen ma sai da ya rabu da matan ta koma gidan. Aka yi zauna ba mata, ba mai masa hidima, kwana 10 akan 40 ɗin nan, kwana 50 cir, kamin Allah ya sauko da aya ya wanke shi. Da ya ji daɗin wannan tuba da Allah ya karɓa masa, ya ce bai da wasu kaya sai kayan jikinsa. Haka ya cire kayan, ya karɓi wasu aron kaya ya sa, ya ɗauki na jikinsa ya kyautar ma wanda ya zo masa albishir. To kaga jarrabawa kenan akan faɗan gaskiya. Kuma ka riƙi gaskiyan ka gani, sai Allah ya jarrabe ka. Ba abin da za ka riƙe wai ka ƙare shi a lafiya ba jarrabe ka ba. Kuma za a gani ne za ka ci jarrabawa ko ba za ka ci ba. Haka Allah ya ce wala nabluwannakum, lallai sai mun jarrabe ku hatta na alamun mujahidin, sai mun san masu ƙoƙari bayyana. Ba sani ba, Allah ya riga ya san masu ƙoƙarin, amma zai bayyana kowa ya san cewa wayannan su ne masu ƙoƙari. Kuma ya ga wasabirina, kuma ya ga waɗanda za su iya yin haƙuri akan wannan jarrabawa in. Wa nabluwa akhbarakum, Allah ce sai mu jarrabi ayyukanku. Na'am.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى، من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina kafaru, lallai waɗanda suka kafurce, wa saddu an sabilillah, suka rinka kawar da mutane daga bin tafarkin Allah, suka toshe wa mutane hanyar shiga addinin musulunci, suka rinka karkatar da mutane daga zuwa ga ainihin tafarkin Allah, wa shaqur rasula, suka rinka saba wa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahum huda, bayan shiriya ta bayyana a gare su. Mutane ne wanda suka riƙa suka san shiriya, su ne munafukai ne. Musulmai ne suna tare da mu, sun san addini, sun san dokokin addini, amma kuma sai suke kafurce mu abin da aka zo da shi, don ba su yadda da shi ba a cikin zukatansu. Ba su tsaya akan haka ba, duk inda suka samu musulmi zuga shi suke su yi ƙoƙari su nesanta shi daga addini, su rinka sa masa shubuha a cikin zukatansu. Abu ne wanda ya shafi addini sai ka samu mutum a rinka sa maka shakka, to aikin munafiki kenan. Don shi bai yarda ba, a zuciyarsa akwai cuta, cuta na munafurci, cuta na shakka. Saboda haka yana neman waɗanda za su halaka tare. Saboda haka duk lokacin da ya ga kai ka riƙe addini, in ya ga ba zai iya kawar da kai ya fidda kai addinin ba, sai ya jefa maka shubuha a cikin zuciyarka. Sai ka rinka shakkan wasu abubuwa. Da zaran an faɗi abu kaza sai ka rinka shakka. Annabi ya ce, sai ka yi shakkan annabi ya faɗa. Allah ya ce, ka yi shakka. Ko kuma a juya ce ba haka ake nufi ba, sai a rinka juya maka abin da Allah yake nufi, a juya maka abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake nufi.
Mun fahimta? To haka suke yi. Sai Allah yake cewa wa shaqqur rasula, sannan kuma ga saba manzon Allah. Sai manzon Allah ya ba da umarni sai su nuna a'a, suna yin wani abu saɓani abin da manzon Allah ya yi. Abin da manzon Allah ya faɗa ba shi ake yi ba. Abin da manzon Allah ya hana shi za a yi. Yadda manzon Allah ya tsara kayansa, to sai a je a yi wani abu saɓani yadda manzon Allah ya tsara. To duka wa'annan Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa lan yadurru Allah shay'a. Wa'annan abubuwan da suke yi ba za su iya cutar da Allah da komai ba. Idan dama wai kana ƙoƙarin ka hana mutane bin Allah, bin annabi saboda ka cutar da Allah, to ba abin da zaka cutar da Allah da shi. Mun fahimta? Saboda in duniya gaba ɗaya sun ƙi su bi Allah, ba zai tauye Allah da komai ba. Duniya gaba ɗaya su bi Allah kuma zai ƙare Allah da komai ba. Mun fahimta? Don haka hadisi Qudus ya ce, da a ce farkonku da ƙarshenku da mutanenku da aljannunku sun kasance ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika fi mulki shay'a. Yace kowaye daga cikin mutanen farko da na ƙarshe, mutane da aljanu gaba ɗaya, kowaye zuciyarsa ya fi ya ƙure wajen tsoron Allah. A ce kowa zuciyarsa kamar sayyidina Abubakar radiyallahu anhu wajen tsoron Allah, Allah ya ce ba zai ƙare ni da komai ba, ba shi zai ƙaru ba. Mun fahimta? Haka kuma ya ce da farkon ku da ƙarshen ku da mutanen ku da aljannun ku sun kasance ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, ce zuciyar ɗayan ku ya fi kowa kafirci. Mun fahimta? A ce zuciyar kowanne ɗaya daga cikin ku ya kai kamar na Fir'auna misali, kowanne ya ce ma na ƙasa zalika min ma in shay'a, wannan ba zai tauye komai daga cikin mulkinsa ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka ibada idan ka yi kanka ka yi wa, in ka ƙi kuma kanka ka cutar, don Allah kan ba za ka gare shi da komai ba, za ka rage shi da komai ba, saboda dama bai dogara a kanka ba, mu muke dogaruwa a kansa, bai buƙata a gare mu, mu muke buƙata a gare shi. Mun fahimta? Saboda shi ghaniyun, mu kuma alfuqara. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara wallahu huwal ghani. Ku ne mabukata, shi mawadaci ne, ku nema ya baku, ku yi biyayya ya biya ku ya ƙara, ku bayar da yake ce ku bayar ɗin, ai ba shi za ku bawa ba, wani za ku bawa. In kun ba da ɗaya ya ba ku 10, to ta ina za a ce ku kun ƙare shi? Ba abin da za a ƙare shi da shi. Mun fahimci wannan? Saboda kamar yadda ba za mu iya ƙaran Allah da komai ba, ko ba za mu iya cutar da shi da komai ba. Ba za mu iya cutar da shi ba, saboda sakamakon cutarwan zai koma kanmu ne in mun yi, sakamakon amfani zai koma gare mu ne idan mun yi. Mun fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala ce wa sayuhbitu a'malahum, Allah ya ce da sannu za a rusa ayyukansu. Duk mutumin da ya je ya kafirce ma Allah, ya karkatar da mutane ga barin addini, ya saba manzo Allah, Allah ya ce za a rusa aikinsa. Zai wayi gari babu wani aiki na kirki da yake da shi a lahira. Allah ya tsare mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Na'am. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'anda suka yi imani, ati'u Allah, ku yi wa Allah ta'a, wa ati'ur rasula, ku yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam ta'a, wala tuqiru a'malakum, kar ku bata ayyukanku. Ku yi wa Allah biyayya, in Allah ya ce abi, in Allah ya hana a hannu, shine biyayyar da Allah yake buƙata. Kar Allah ya ce ka ce kana neman dalili, sai ka san me hikima da yasa Allah ya ce kai kaza, me yasa Allah zai ce mu yi kaza, sai ka sa, sai ba wannan ba naka ba ne. In manzon Allah ya umurni, baka da dama ka ce sai ka tambayi me dalili.
Da yasa manzo Allah zai saka mai hikima? Babu. In dai ka yadda kai mumini ne. Ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. In dai mumini ne ko mumina ta mace, ba su da dama in Allah ya zartar da hukunci ko manzon Allah su ce suna da zaɓi akan wannan hukunci, ko mu yi kar ko kar mu. Shi yasa da zaran an ce abu sunnar annabi ne, in dai ka yarda da annabi, kai kan ka bi. Kar ka damu da cewa sunnan nan kan wajibi ne, sunnan nan mustahabi ne, kai kana neman sassauci. A babu. Annabi dai yayi, eh, bari yi kawai. Annabi yayi, bari in yi, shikenan. Haka kuma an koma ibada, annabi bai yi ba, eh, to ba zan yi ba. Annabi bai yi ba, eh, ba zan yi ba. Ga yanda annabi yayi, ga yanda wasu malamai suka ce a yi, sai ka nawa za ka ɗauka na annabi, saboda shi ne za ka yi masa biyayya. Mun fahimta? Da Allah da manzon Allah, biyayya da za a yi masa babu iyaka. Da Allah da manzon Allah babu iyaka dangane da biyayyarsu. Duk abin da suka faɗa za ka yi ne, duk abin da suka hana ka hannu ne. Allahumma sai dai idan ya fi ƙarfinka, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma wani saɓanin annabi, to biyayyansa akwai iyaka. Ba za ka yi masa biyayya ba sai in abun ya kasance alma'ruf, sai biyayyan ya kasance alkhairi ne, kyautayi. Amma idan saƙon Allah yana ciki, ko kuma biyayyan da za ka yi masa ya saba na Allah ko ya saba na manzon Allah, to ba za ka bi su ba. Mun fahimta? Saboda la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a wa mutum biyayya cikin abin da zai saba mahalicci. Mun fahimci wannan? Saboda haka Allah da manzonsa cikakken biyayya ake yi, babu wani iyaka, babu kuma tambaya don me, ba a neman mai hikima a kansa, biyayya ne kai tsaye kawai. Allah ya ce wala tubdilu a'malakum, kar ku yadda ku bata aikin ku. Wanda ke nuna kenan ya sai idan ka ki bin Allah, ka bi bin manzon Allah, akwai yiwuwar kana bata aikin ka ne. Allah ya ce innal ladzina kafaru ko Lallai waɗanda suka kafurce, wa saddu an sabilillah, suka yi toshiya daga ainihin barin bin hanya, suka bin hanyar Allah, suka toshe mutane ko kuma suka hana mutane, suka karkatar da mutane ga barin bin Allah, summa matu, har suka mutu a haka, wa hum kuffarun, suna kan kafirci, falan yaghfira Allahu lahum, Allah ya ce ba zai gafarta musu ba.
Na'am.
Falan, ba zai taba gafarta musu ba. Wasu malamai suka ce falan ina yufidul abadiyya, yana nuna har abada kenan. Kuma haka ayoyi suke nuna, duk mutumin da ya mutu da kafirci bai tuba ba, to shi kan ba shi ba rahaman Allah, ba shi ba gafara. Haka mutumin da ya mutu da shirka bai tuba ba, nan ma shi ma ba shi ba samun gafara, saboda Allah ya ce la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Baya gafartawa da a masa shirka, amma duk abin da ke koma bayan shirka Allah yana gafarta shi ga wanda ya ga dama. To amma haka kuma munafurci kabira, shine babban munafurci wanda yake nifaqa al-i'tiqadiyya, munafurci na aqida, wanda mutum zai bayyana musulunci a zahiri amma a zuciyarsa kafurci ne yake da shi. To shi ma in ya mutu bai tuba ba, ba shi ba samun gafara, saboda su suna fi darkil asfali minan nari, suna ƙarƙashin ƙasa ne a cikin wuta ɗin. To amma duk abin da ke koma bayan guda ukun nan, to mutum zai koma ne ga mashi'ar Allah. In Allah ya ga dama yana iya masa gafara, in Allah ya ga dama yana iya masa azaba daidai gwargwadon aikin da ya yi na sabo ɗin. Amma daga ƙarshe Allah yana kai shi aljanna. Malamai suka ce duk mutumin da ya mutu yana baya shirka, ya mutu da imani, daidai da ƙwayar zarra ba zai dawoma a wuta ba, zai samu fita wuta da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa aljanna. Mun fahimci wannan? So saboda haka shi yasa kuskure ne ma kai a nan duniya ka ce wa mutum ɗan wuta, don Allah ne kawai ya san waye ne zai shiga wuta, Allah ne kawai ya san waye zai dawwama a wuta. Yauwa, ka bar ganin sabo da mutum yake yi. Mu ne muka kasa sabon, muke ganin girman sabon, muke rena wani sabo. Yanzu kamar yadda mu mun rena shirka, ba mu ɗauki shirka a bakin komai ba. Za ka ga mutum yana shirka ba mu damu ba.
Amma sai muka ɗauki kamar saƙo na kisan kai sai zama matsala, saboda shi ɗin babba ne a idonmu. Saƙo na zina, fashi da makami, duka mun ɗauke shi babba, saboda babba ne kuma ba ƙarami ba. Amma ya kai shirka? Bai kai shirka ba. Yauwa, saboda haka sai kana ganin kamar mutumin da yake fashi da makami ya kashe mutane, sai ka ce wannan ai ba zai taɓa fita wuta ba. Wa ya gaya maka? Hadisi ya tabbatar mutumin da ya kashe mutane 99 ya tuba kuma Allah ya karɓi tubansa. Mutane 100 ya kashe, 100 fa. Kaga kai ne za maka wannan tambayan, ba za ka ce ina, saboda gani kake ya za a iya kashe mutum 100 kuma ya tafi aljanna, kuma Allah ya kaddara masa shiga aljanna. Mun fahimta? Saboda haka Allah yana karɓan tuban wanda ya tuba kamin ya mutu, ko da ko shirka yake yi. Amma inda ya mutu, ya mutu da kafirci ko shirka, to kuma ba maganan tuba, Allah ba zai gafarta masa ba. Amma duk wani abun da ke koma bayan wannan, Allah yana iya gafarta shi ga wanda ya ga dama. Mun fahimta? To amma wannan kuma ba garanti ba ne da za ka ce to tunda dai ba za a dawo ma a wutan ba, bari dai tunda a ƙarshen zai shiga aljanna ba damuwa. To wa ya gaya maka? Mun ce wanda ya ga dama fa. To ka san ko kana cikin wanda Allah ya ga dama ko baka ciki? Mun fahimci bayani? To saboda haka karka ce zaka jarrabi Allah. Allah ba a jarrabansa. Allah ya fi ƙarfi ka jarrabe shi. Don duk mutumin da yake ƙoƙarin zai jarrabi Allah, akwai reni dangane tsakaninsa da Allah, kuma ya munanta wa Allah zato. A nan kuma Allah zai iya kama shi da wani laifi daban kuma. Mun fahimta? Saboda haka kullum ka ji tsoron aikinka, ka yi ta ƙoƙari dai ka ga cewa ka bar ma aiki, in ba zai yiwu ba ka rage, in ka rage wannan munanan ayyuka ɗin, kuma ya zama kullum kana tuba. Shi yasa kowane rana ake son ka yawaita istighfari, ka yawaita istighfari, saboda abin da ka yi a wannan ranar ka kwanta ka samu gafaran Ubangiji. Ko da Allah ya kaddara cikin daren, Allah ya kaddara kaddaransa, to ka dai ka riga ka dan wanwanke wasu abubuwa, za ka iya zuwa cikin rashin fargaba a gaban Allah subhanahu wataala. Mun fahimci wannan? Allah subhanahu wataala ya ce wala tahinu, kar ku raunana, ku kasa, ku zube, ku kaskanta, wa tad'u ila salmi, ku koma kuna kiran sulhu. A zauna lafiya, a zauna lafiya. Allah ya ce kar ku yi haka. Me yasa? Wa antumul alawun, alhali ku ne kuke sama. Don musulunci shine ya'lu wala yu'la alai. Musulunci shi ke ɗaukaka ai. Babu wani ɗaukakuwa akan musulunci. Kama kuna musulmai da ƙarfinku za ku iya tinkaran ƙungiya na kafurai, ku yi jihadi, ku ƙasƙantar da su, ku karya su, sannan ku koma ku ce ku ne kuna tsoro, a zauna lafiya, a zauna lafiya. Wa ya ce? Babu. Mun fahimta? Babu. Allah ya ce kar ku yi wannan, kar ku zaɓa wa kanku rauni, ku koma kuna kiran sulhu, kuna kiran kaza. A'a, idan ya zamana ku ɗin ne ba ku da ƙarfi, ba ku da makamai, ba ku da wani ƙwarewa wajen fita jihadi, kun san in kun je ba za a samu nasara ba, to nan ne za ku nemi maganar ne sulhu. Amma lokacin da kuke da ƙarfi, za ku yi wannan sulhun ne? Ba za ku yi ba. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi sulhu a sulhu Hudaybiya? Ai saboda ba su da ƙarfi, ba su da ƙarfi. Da suka tinkari Makka, kafiran Makka suka ce ba za a shiga Makka ba. Aka rinka kawo ni dokoki na zalunci, dokoki na zalunci, mu za mu yi kaza, ku ba za ku yi kaza ba, mu za mu yi kaza, ku ba za ku yi kaza ba. Annabi ya ce duk mun yarda. Me yasa? Saboda aka ce ja da baya baya ga rago menene? Ɗamaran yaƙi ne, ba wai tsoro ba ne. Abinda Annabi ya yi kenan. Tactical menene suka ce ne? Mun fahimta? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan sulhu din, babu yaƙi shekara 10. Annabi ce ya yarda. Kuma tun da kun taso daga Madina kun zo nan ba da notice ba, ba za ku shiga ba. Ga kuma dab a bodan Makka, suna hangan Makka, ga garin Makka, amma ba za ku shiga ba. Sai ku koma sai next year. Next year din kuma mu yadda za mu ba ku awanni da za ku yi cikin Makka, mu za mu zare da mu da iyalan mu gaba ɗaya, mu bar muku ku shiga Makka ku yi ibada. Annabi ya ce ya yi. Ce kuma doka na biyu, doka na gaba shine duk mutumin da ya taso daga Makka daga cikin kafurai, Ya gudu ya hijira ya je ya same ku, dawo mana da kayan mu. Ku kore shi, kar ku yadda ku karɓe shi, ku dawo da shi cikin kafirci. Annabi ya ce ba damuwa. Sannan kuma duk wani daga cikin ku ya ce bai son musulunci, ya gudu ya kawo ya dawo kafirci, shi kuma za a karɓe shi, ba zai koma ba. Annabi ya ce eh. Umar ya ce kai ya Rasulallah, yanzu mu kan ba muna kan gaskiya ba? Ce ba mu ne muke kan gaskiya ba, su suke kan bata, sannan mu yarda da wannan? Sai annabi ce eh. Annabi ya karɓi wannan sulhu, sahabbai ba su ji daɗin sa ba. Eh, amma annabi shi ya san mai hikima. Eh, saboda ya san a lokacin ba za su iya tinkaran su ba. In sun ce za a yi yaƙi, kila za a tarwatsa su ma gaba ɗaya, shikenan addinin ya ƙare kenan a lokacin. Amma da aka bari shekara 10, annabi ya ce shekaru 10 nan da aka ce babu yaƙi, sai a karantar da addini. Annabi ya ringa tura ƙasashe daban-daban kawai, international kawai da'awa. Kamin shekara 10 ya ƙare, su suka dawo suke nema a janye wannan agreement din, a janye, saboda duk wayanda suka gudu suka zo Madina karɓar musulunci, annabi zai ce a koma. Idan annabi ya kore su, ba sa koma, sai su yada zama. Kamar da wasa su ma sai suka zama tawaga, sai suka zame ma Qurayshawan kuma fitina. Kuma hanyar da suke bi suke zuwa fatauci kenan, su kuma an can shi kenan suna taron hanya. To kaman da wasa abun ma gaba ɗaya suka ga ka tafiya yi tafiya, su ma kafuren ɗaiɗaikun suna zara jiki, suna zuwa suna musulunta, suna zuwa suna musulunta. Kamin ma lokacin ya yi ƙarshen kawai sai Allah ya tura shi ya je ya buɗe Makka. To lokacin da ya je buɗe Makka, ai ko ta ina musulmai ne, kafuren yan kaɗan ne da suka rage a cikin Makka. Sai zama kowa yana gudu yana ɓoyewa. To haka hikimar yaƙi yake. Ba za ku tashi wai ku biyu da sauransu ba ku, saboda kun cika anguwa ɗaya, ku ce za ku yaƙi Najeriya, za ku mai da shi ƙasar shari'a. Ta ina za ku soma? Ƙasar da take da shugaban ƙasa, take da sojoji, take da ƴan sanda, take da ƴan banga, take da kowa, ko kuma babu da komai, ku ce sai za ku juya ƙasar gaba ɗaya. Sannan kuna ƙyamatan gwamnati, kun ce ba za ku shiga gwamnatin ba. In dai da gaske kuke son ku yi shari'a ɗin, tunda kuna da yawa, ku je ku yi contesting kujerun mana, ku samu kujerun senatoci, ku samu kujerun, ku mamaye kujerun representatives, ku samu kujerar shugaban ƙasa, ku gani. Idan har kan shugaban ƙasa da kan sanatoci da ainihin membobi ya je daidai, akwai buƙatar shugaba da zai kawo su yi ba ne? Idan shugaba ya tabbatar da abu kaza ɗin, akwai abin da zai canza ne? Yanzu jihohin arewa da suke aiwatar da shari'ar musulunci, akwai abin da ya faru ne? Su waye suka aiwatar da shari'ar? Ba hukumomin su ba? Saboda haka kar a yaudare ka, kana matashi ka ce kai ma kana da zafin kai, sai jihadi, sai jihadi. Wallahi sai halaka dai, amma ba jihadi ba. Wallahi don ba a jihadi a yadda kake tsammani. To saboda haka dole ne ka bi abu a hankali a hankali, zai kai lokacin da ma ko baka ce ba za ka shiga jihadin ma, dole ka shiga saboda yawan mutane. Mun fahimta? Na'am. Allah ya ce fala tahinu wa tad'u ila salmi wa antum wal alamun wallahu ma'akum. Ku sani Allah yana tare da ku, walan yatirakum a'malakum, ko ba zai tauye muku ayyukanku ba. Na'am.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. ها أنتم أولئك تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah madaukakin sarki ce innamal hayatud dunya, ku sani kadai rayuwar duniya la'ibun wa lahun, wasa ne da kuma da sharholiya. Abu ne kawai, hira ne a watsi, haka rayuwar duniya take, don ka zaka neme shi ka rasa. Wa in tu'minu wa tattaqu, idan kun yi imani kuka ji tsoron Allah kuka yi taqwa, yu'tikum ujurakum, Allah ya ce za a ba ku ladan ku. Walan yas'alkum amwalakum, kuma Allah ba zai tambaye ku dukiyar ku gaba ɗaya ba. Allah ba zai ce ku kawo dukiyar ku gaba ɗaya ku ba ma Allah ba. Allah baya haka. A cikin zakka an ce kaso kashi 1 cikin 40 shine ake buƙata, sai abinda kuma ka taimaka na tadawwi. Amma Allah baya tilasta maka kawo dukiyanka gaba ɗaya ka bayar. In yas'alkumuha, in ma akwai abinda Allah ya tambaye ku, fa yufsikum, kuma ya matsa ku bayar, za a wayi gari tabkhalu, sai ku zama kuna masu rowa. Daidai abinda Allah ya nema ku bayar, shi kuma za ku zauna kuna rowa. Wa yukhrij abghanakum, ko Allah zai bayyana rowan da kuke boyewa zuciyanku, Allah zai bayyana shi. Ha antum, Allah ya ce ga kunan, haula'i ku, tud'auna, ana kiran ku, litunfiqu fi sabilillah, ku ciyar saboda Allah. Fa minkum man yabkhal, cikin ku sai a samu marowata, sai su ki bayarwa. Da zarar an ce ku ciyar saboda Allah, sai ka samu wasu ba sa yi. Wa man yabkhal, amma duk wanda ya ki rowa ya ki bayarwa, fa inna ma yabkhalu an nafsi, ya sani yayi rowa wa kansa ne. Saboda ka ba da ɗaya za a ruɓanya maka, da ka ki bayarwa kuma fa za a hana. Mala'iku da suke yin addu'a, Allah ya ƙara ma mai bayarwa, Allah ka rusa wanda baya bayarwa, a sai kenan baka bayar ba asara ne. Musu mu fahimta, saboda kai kanka kai wa rowa, shi ba kai wa Allah rowa ba. Don Allah kan wallahu ghaniyyu, Allah shi mawadaci ne, wa antumul fuqara, kuma ku ne mabukata. Da kai rowan kuma za a wayi gari kana roƙon Allah kuma ya baka. Allah ya ce ka ciyar, kace ba za ka ciyar ba, kuma ka zaga kace ya Allah ni ma ka bani. Ka ji ka ba ka bayar, kace ba za ka bayar ba, sannan naka kuma da yin abun da ka shiga matsala kuma ka koma kace to ya Allah ka bani. A lokacin da yace ka bayar din fa ina kake? Mun fahimta? A sai kenan kai ne bayarwan zai amfana, in bayarwan kuma zai koma kanka ne. Allah ya ce fa in tatawallaw, in kuka juya baya, yastabdil qauman, Allah zai canza ku da wasu mutane, ghairakum, wanda ba ku ba. In kun ku bi, kun zaɓi juya ma Allah baya, Allah yana da ikon ya canza ku gaba ɗaya, ya zo da wasu mutane wanda ba ku ba, la yakunu amsalu summa la yakunu amsalakum, sannan kuma su ba za su zama irin ku ba, ba za su iya zama irin ku marowata ba, ba za su zama irin ku ba wanda ba sa son zuwa jihadi ba, ba za su zama irin ku wanda ba sa bin Allah. Mun fahimci wannan? To saboda haka don kar Allah ya canza mu da wasu, mu bi Allah. Mu ciyar duk abin da Allah ya buƙata a gare mu, mu bayar, saboda mu ne abin zai amfana. Za mu tsaya nan insha Allah, wannan suran ya ƙare, sai kuma gobe sai mu ɗaura akan sura ta gaba. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Sai ku yi haƙuri, yau kuma an riƙe ku da yawa ko?